Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Mai Haƙuri na marubuciya Rahama Kabir, wanda ake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Barista Junaid ne gaban mahaifiyarsa, zuwan shi kenan ya zauna gaban ta ya gaishe ta. Mami ta ce, "Junaid, har yanzu dai ka iya fitar da mata ka yi aure ko? Nayi nayi da kai ka je ka ga yar wajen Hajiya Zainabu. Ku daidaita kanku amma ka ƙi. Kai da Bilkisu kawai Allah ya bani, gashi ita ta yi aure shekara 4 kenan. Ko barin wata bata taɓa yi ba. A yanzu haka aure mijinta zai ƙara. Kai kuma ka ƙi auren, balle in ga 'yan jikokina. Ga shekaruna na ƙara ja. Ko sai na mutu ne kila za ka yi." Ta ƙara shi magana cikin raunin murya. Jikin Junaid a sanye ya ɗago kansa ya ce, "Ki ƙara haƙuri mami. A yanzu haka na samu matar da zan aura, sun yi tafiya ne, sai nan da wani lokacin za ta dawo. Insha Allah tana dawowa maganar aurenmu ne za a yi, kuma ba za a sanya da nisa ba." Cikin farin ciki mami ta ce, "Masha Allah, yanzu na ji zance. A ce mutum da lafiyarsa da arzikinsa ya ƙi aure, a ina yarinyar take?" Zainab da sun koyar da kai yana dariya kasa kasa ya ce, "Mami, komai dai ya zo ƙarshe, insha Allah ki ci gaba ta yayin da addu'a. Da zarar mun gama daidaitawa zan sanar miki asalinta." "To shikenan Jinin, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Bari in haɗo maka abinci ka ci, sai ka je ka kwanta ka huta. Na san ka kwaso gajiya." Cike da farin ciki ya amsa da amin tare da yi mata godiya. Washe gari Lawal yana zaune a ofis ɗinsa, sai ga Hajiya Laila ta shigo ta samu guri ta zauna. Lawal ya gaishe ta cike da girmamawa ta ce, "Lawal, kwana biyu baka kawo min report. Kuma ka ki bari mu haɗu a gida, shi yasa na ce bari na biyo ka domin na ji ko lafiya." Lafiya lau Hajiya." Ya miƙe daga kujerar ya koma kujerar da take kallon ta. Laila na zaune tare da kashe mata ido ɗaya. Ai tuni saƙon ya kai gare ta, ta gyara zama ta ce, "To ya aka yi ka daina zuwa ɓangare na, bacin ka daina ɗebe min kewa na rashin miji a kusa da ni? Ai inda kara uwa nake a gunka, kuma za mu iya yin hira a tsakaninmu ko?" Murmushi ya mata ya ce, "Hajiya, nan kin kiɗima ni ne da salonki. Ban taɓa tunanin zan samu ƙofa ba a gunki kamar haka. Na yi tunanin tsakanina da ke sai gani da hange daga nesa. Tun ranar da na fara ɗora ki a idona na kwaɗaici da sanki. Ashe ke ma hakan ne a gunki, kawai gani ne kamar a mafarki. Shi yasa na tafi da sauri na gujewa haɗuwar mu. Domin sai na tabbatar da mafarki na ko gaske ne, shi yasa kika daina gani na." Wani wadataccen murmushi Hajiya Laila ta saki, bar taɓa zaton za ta samu Lawal haka da wuri ba. Cike da farin ciki ta jawo kujerar ta gab da shi. Ta kamo necktie ɗinsa ta jawo shi zuwa daidai fuskarta. Gaban Lawal ne ya buga ras, amma da yake jarumi ne sai ya dake ya basar tare da kashe mata ido ɗaya irin na gogaggun 'yan duniya ɗin nan. Ta ce masa, "Akwai kyakkyawan tukuicin wannan bayanin naka. Ka zo ka amsa zuwa anjima, na tanadar maka shi. Amma a ɓangare na za ka amsa, ka gane?" Lallausan murmushi ya sakar mata ya ce, "An gama ranki ya daɗe. Insha Allahu zan zo da ƙwazo na kuwa. To amma fa in za ka zo, ka zo kai kaɗai, ba na son 'yan rakiya." "An gama sarauniyar mata, zan fito da shiri na. Da fatan ke ma za ki tanadar min da kyakkyawar tarba. Domin Hajiya a yanzu ke ce mai jan ragamar sarautar zuciyata. Yanzu ma kar ki ji yanda nake ji, har na kosa da ran yayi." Daɗi ne ya rufe Hajiya Laila, ta wani jawo hannunsa ta riƙe gam. Shi dai gabansa ne yake dukan uku uku saboda duk abin da yake yi daurewa kawai yake yi. Tana shirin jawo shi gaba ɗaya ta rungume shi, ya ce, "Dakata Hajiya, ko kin manta muna cikin ofis ne, mutane za su iya shigowa fa. Ki adana dukkan wani abu da kika tanada domin kin samu Lawal kin gama." Da sauri ta saki necktie ɗin rigar tasa, tana sakin ajiyar zuciya ta miƙe tana tafiya ta ce, "Gaskiya ne, bari na je, sai mun haɗu a gida ko?" Ya ɗaga mata gira ya miƙe ya taka mata har zuwa bakin ƙofa. Ya ce, "Da girman kujerar ki a jaji, ki huta lafiya." Fari ta mushi da ido tana murmushi ta wuce. Tana fita danna wa ƙofar ki. Ya jingina da jikin ƙofar yana sauke numfashi. Da ƙyar hankalinsa Ya sassaitu. Ya sassauta ɗaurin necktie ɗin nashi, ya koma kan kujerarsa ya zauna, ya kira Zaid yana ɗauka ya ce, "Zaid, wallahi wannan aiki naka akwai wahala. Ni dai gaskiya ba zan iya ba." Dariya zai da kwashe da shi ya ce, "Hajiya Lila ta zo ofis ɗinka kenan. Wani labarin abin da ya faru?" Cikin damuwa ya kwashe komai ya gaya mishi, bai rage komai ba. Zai da ce, "Aikinka na kyau, ka ci gaba da ƙwazo, Allah ya taimake mu." Amin kawai ya ce, ransa ɓace ya kashe wayar yana jin tsaki. Da yamma bayan sallar la'asar, Saudat ce cikin shiga ta atamfa, riga da suke sun kama ta. Ta yi kwalliya sosai kamar za ta gidan biki. Kamshi ne ke fita daga jikinta kamar wacce ta yi wanka da turare. Ta gama kimtsawa ta zauna bakin gado tana zaman jiran zuwan Dr. Z. Karfe 5 saura kwata ta duba agogon da ke manne a bangon ɗakinta. Damuwa ce ta ziyarce ta, ta soma tunanin ko dai ta kira shi ne, har ta yi dialing ɗin lambarsa sai ta fasa. Tana cikin tunani sai ga kiransa ya shigo, hannunta har rawa yake yi ta ɗauka. Ya sanar mata ya iso, yana wurin fakin. Da sauri ta katse wayar, ta jawo ƙaramin mayafi ta yafa a gefen kafaɗarta, ta ɗauki wayarta ta fito falon ƙasa. Bata tada kowa ba sai Samir da yake game a TV. Zuwa ta ta kashe kiran, ta kama hannunsa suka fito tare. Momi kuma tana makaranta wurin koyar da ɗalibanta, yau lakca ɗin yamma take. Abba da Yaya Amir kuma suna wurin aiki. Tana fita ta same shi ya jingina da jikin motarsa yana danne-danne a waya. Kamshinta shine ya sanar da ta iso. Ya ɗago kai ya saukar da idonsa kan fuskarta. "Hakika yau kin yi, amma baki kai mai Jannat ba," ya faɗa a zuciyarsa. Murmushi ta sakar mishi ta ce, "Sannu da zuwa babban likita, ya hanya?" "Lafiya lau, alhamdulillahi." Ya kama hannun Samir suka gaisa. "Dakta, to mu karasa ɗakin baƙi mana." Kallon ta na tuhuma, da sauri ta sunkuyar da kai ƙasa. Ta ce, "Ka yi haƙuri. Ba zai yi mu yi magana a nan ba, shi yasa na ɗauko Samir saboda ka yarda ba zan sake kwatanta laifin da na maka ba last week." Murmushi kawai ya ja hannun Samir suka fara tafiya. Mun bayan sa ta da kallo cike da so da ƙauna, ta bi su ita ma a baya har suka shiga cikin falon baƙin. Zama ya akan two-seater tare da Samir ya zauna a gefen shi. Wani ƙaramin tebul ta ja gaban sa mai ɗauke da birthday cake. A saman sa an rubuta sunan Dr. Z. Sai ta fara mishi waƙar happy birthday ita da Samir. Murmushi Dr. Z ya cike da mamaki, shi sam ya mance ma yau ne birthday ɗin shi. Sai da abokansa suka turo mishi text da kuma bankinsa da ya tuna mishi. Da yake shi baya wani celebration, shi yasa bai damu ba. Bayan sun gama waƙar sai ta ce ya miƙe yanka kek ɗin. Bai Musa bai miƙe ya kama hannun Samir suka yanka tare da Zaid. Ya gutsura ya sa wa Samir a baki. Samir ma ya gutsura ya rage tsawonsa ya sa wa Dr. Zaid a baki. Suka tafa suna ta dariya. Kallon su Saudat ta cike da burgewa. Sai suka koma suka zauna da Dr. Zaid ya ce, "Na gode Hajiya Saudat da wannan kyauta. Ko ni ban tuna na yi celebrating ɗin birthday ɗina ba, amma wannan ya ƙayatar da ni, Allah ya saka da alkhairi." Ya ƙarasa magana yana duba agogon hannunsa. "Saudat, bari na tafi saboda akwai inda nake son tafiya, magariba ta yi."
Bari na tafi saboda akwai inda nake son zuwa kafin magariba ta yi. Da sauri ta kalle shi ta ce, "Ai ba mu yi maganar da na ce maka za mu yi ba." "Ok, ina jin ki." Mikewa ce ta kama hannun Samir, "Je ka ci gaba da game ɗinka, ga nan zuwa." Yaron ya bar falon da gudu yana cin samosa. Kallon ta zai ya taƙaice ce, "Kin ce kuma da shi za mu yi hira, yanzu kuma kin kore shi. Yi maganar da zan maka bana buƙatar da jini." Ta ƙarasa gaban ta tsuguna tare da sun koyar da kanta ƙasa, ta yi shiru na kusan minti guda. Dr. yana nazarin ta. Ta ce, "Dr. A gaskiya akwai abin da na jima yana damun zuciyata a kanka. Don farkon haɗuwar mu na ji zuciyata ta amshi wani baƙon lamari a dalilin ka. Ba komai ba ne face ina son ka, kuma dan Allah yana so ka fito neman aure na, domin a yanzu haka zargin da su momi suke yi akan mu cewa soyayya muke yi." Ta ƙarasa magana cikin raunin murya. Guntun murmushi da ta zade mai sauti ya ce, "Saudat." Ta ɗauko kai a hankali ta saukar da idonta kan nashi. Ya ci gaba da cewa, "Na ji daɗi na samu wannan matsayi a zuciyarki. Kuma na yaba miki, sai dai akwai matsala ɗaya zuwa biyu. A gaskiya zuciyata ta karkata zuwa wani guri. Na so mu san wata baiwar Allah tun watannin baya da suka wuce.
Na biyu kuma a yanzu haka babu abin da nake buri a duniya wanda bai wuce a ce ta zama mallaki na ba. Ina mai baki haƙuri akan hakan, zan kuma taya ki da addu'a Allah ya baki wanda ya fi ni kuma ya so ki sosai. Ɗago kai ta yi tana zubar da hawaye tana kallon shi. Dan Allah da tazar kar ka mun haka. Da kai na tsara rayuwata, na ki kula samari da dama saboda san da nake maka. Ka duba da kyau, ban da makusa ba kuma ina da kyawun da kowa zai iya sona. Dan Allah kar ka ƙi amsar tayina. Saudat, ki fahimce ni, ni kuma duk kyawun ki wacce nake so ita ma tana da kyau wanda namiji zai so ta, kuma kuna yanayi da ita ma. Kawai dai zuciyata ta fi karkata a can ne. Ki gane na yi nisa cikin begenta, da a ce zuciyata ke ta fara gani zan so ki sosai domin baki da makusa. Kuka ta rushe da shi mai sauti ta ce, wace ce ita? A gaskiya ba zan iya haƙura da kai ba. Ko ma wace ce sai ta bar min kai domin zuciyata ta gama zama da sanka. Kai nake so a matsayin mijina. Kallon ta ya sosai ya ce, ai kuwa kika ji ko wace ce dole za ki janye ƙudurinki don ba za ku taɓa tarayya akan abu guda ba. Gaban Saudat ne ya buga ta dake tare da share hawayenta. Da tazar ko ma wace ce ba zan janye ba. Haka kika ce ko? Eh, haka na ce, insha Allah sai na samu matsuguni a zuciyarka. Da tazar ya miƙe tsaye fara tafiya, ya kai gab da zai fita ya tsaya ba tare da ya juyo ba. Ya ce, Jannat nake so, wacce take a matsayin ƙanwarki. Ita ce zuciyata ta zaɓa da jimawa. Burina bai wuce ta fito daga gidan yari ba a ɗaura mana aure. Na tabbata ita ma za ta so ni kamar yadda nake son ta. Na haka dole ki janye ƙudurinki in dai ke ɗin mai tausayi ce da kuma san 'yar uwarki. Saudat mutuwar tsaye ta bakinta na rawa ta ce, Jannat fa ce? Eh, ita nake nufi kuma ita ce zaɓi na. Ya sa kai ya fice daga falon ya bar ta a tsaye cike da tsoro da mamaki. A firgice ta biyo bayan sa, ko da ta zo ya riga ya bar gidan da motarsa, sai dai wulgawar motarsa kawai ta gani. A zabure ta shiga falo ta sanya masu aiki su kwaso kayan da ke falon baƙi. Ta wuce ɗakinta na sama ta shiga ta kulle kanta. Ta shiga ko kai komo tana jinjina maganar Zaid. Ina wallahi ba zai yiwu ba, haba haba. Janar, mene miki ne? Kullum ke ce a gaba da ni bayan ni ce yayarki. Kowa ke yake so. To ni me na yi ne haka na zunubi da babu wanda ya damu da ni? Ƙarya kike yi kice zaki raba ni da Zaid domin shine zaɓi na, dole ki bar min shi. Ko da kuwa hakan zai zama miki illa. Ta zauna tana wuciya da take Allah ya dawo da ƙawarta Binta lafiya domin ta bata shawarar yadda za ta yi. Hajiya Laila har kusan ƙarfe 11 na dare tana jiran zuwan Lawal amma shiru kamar an aiki bawa garinsu. Ta kira wayar shi a kashe, dole ta maida makamanta ta zauna tana mai cizon yatsa. Duk wani magani duk ta bambanka amma babu biyan buƙata domin dai shi ɗin har yanzu bai zo ba. Ta ɓangaren Lawal kuwa tunda ya shiga gida bayan sallar isha'i ya kulle ɓangaren su tare da kashe wayarsa. Bayan sun gama cin abinci da matarsa suka shige bedroom. Ya ma kwanta bacci ya kwashe shi, ya manta da wata Laila, tuni ya manta da zancenta. Yan daga wannan ranar Lawal ya ki bari su haɗu da Laila har tafiya ya yi na tsawon kwana 3 ya je Katsina akan harkar kamfanin su. Ko da ya dawo bai bari sun haɗu ba har zuwa ranar Asabar, kuma a ranar Dadi zai dawo. Ranar Asabar kamar yadda suka tsara haka Lawal ya je gidan Zaid suka tattauna. Kuma ya tabbatar masa da Alhaji zai dawo a yau, kuma Hajiya Laila bata sani ba. Haka suka gama shirya komai Lawal ya dawo gida. Bayan sallar la'asar ya shiga ɓangaren Hajiya Laila ya sami ta zaune tana hira da kawarta Salma. Tana ganin sa hankalinta ya tashi ta ce, ka jira ni bari na sallami baƙuwa. A Hajiya, an jima zan shigo bayan sallar isha'i sai mu yi magana. Jimtai tana tunanin kar ya ki zuwa. Ya ce, kar ki damu, insha Allah yau zan cika miki alƙawari. Kin san yanayin aikin namu ne ba na zama ba. In na shigo kuma madam hana ni fita take yi, bari dai za mu tattauna an jima ɗin. Oke, Allah ya kai mu. Banda ɓata lokaci fa. To kawai ya ce mata ya fita yana murmushi. Hajiya Salma ta ce, hala shi ne Lawal ɗin. Murmushi ta ce, eh, shi ne wanda nake baki labari. Salma ta wani kalle ta, amma fa Laila kin iya kamu ko ni wallahi ya burge ni. Kuma da ganin shi shi ma ɗan hannu ne. Ɗaka mata duka Laila ta a cinya, to ya ishe ki haka, ki sanya rai. Dan wannan kayana ne, ke ma in kin samu naki mantawa kike yi da ni. Ba kya bari in sani sai bayan kin gama tukuna nake jin labari.
'Yar dariya Salma ce ta ce, "Ƙawata, baki da dama, wato wasa tare ci banban. Ki dan ara min shi mana." "Na kiɗin ba zan ara ba, kowa ya riƙe nashi." Suka yi ta dai hirarsu tare da shedancin su. Ƙarfe 9 na dare shiru, ba Lawal ba labarinsa. Hajiya Lele ta gama shirinta, ta sanya wata doguwar riga. Duk cinyarta a waje. Mai siririn hannu ce rigar, kuma duk rabin ƙirjinta a waje yake. Ta sha kitso na attach. Ya wani zubo bayan ta, ga wani shegen make up da ta yi. Zaman jiran shigowarsa take, amma shiru. Ta daga wayarta ta kira shi, yana ganin kiran ya murmushi. Matarsa na gefe ya daga ya ce, "Da girman kujeran ki Hajjaji, ga hannun tafi, ba ni minti 5." Bai jira me za ta ce ba ya kashe wayar. Zai da ya kira shi ya sanar masa da jirgin su Daɗi ya sauka, yanzu haka ina jiran fitowarsa ne daga ciki. Ka san sai an gama binciken kayan su. Eh, haka ne, to shikenan, bari na je kawai, ni dai kar ka matse hannu domin wallahi ina tsoron matar nan. Dariya zai da ya ce, "An gama, matsoraci kawai." Matarsa ta kalle shi ta ce, "Lafiya dai ko?" "Lafiya lau my dear, ki taya na da akan Allah ya ba mu nasara kawai. Bari na je na dawo, sai an jima." "To baby, Allah ya tsare. Ni bacci zan yi ma saboda ya soma damuna." "Okay" kawai ya ce, ya sa kai ya fice. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.